Rundunar Sojan Ƙasar Najeriya sun buɗe shafin su domin ɗaukan sabbin ma'aikata na shekarar 2023. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. A yau ga mu tafe da yadda za ku nemi aiki a rundunar sojojin Najeriya, wato Nigerian Army. Kamar dai yadda kuka sani, hukumar sojojin Najeriya, wato Nigerian Army, sun shirya tsaf domin ɗaukan sabbin ma'aikata na shekarar 2023. Saboda haka, ga dukkan wanda yake da sha'awan aikin soja, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, wato description kenan. Da ya shiga zai kawo shi wannan shafin da yake ga, wanda a nan ne zai ga abubuwan da ake buƙata na shi cike wannan aiki na soja. Sannan kuma an buɗe tun ranar 13 ga wannan watan da ake ciki, za kuma a rufe zuwa ranar 14 ga watan gaba ta cikin wannan shekarar ta 2023. Da haka ga jerin abubuwan da ake buƙata nan mutum ya kasance yana da su, wato dole ne ya kasance baka da aure kuma ɗan Najeriya ne, sannan kuma ya kasance kana da NIN number da kuma BVN. Sannan dole ne ya kasance kana lafiyar jiki da kuma isasshiyar lafiya. Ga su nan dai abubuwan kamar yadda kuke gani duk sai ku bi domin ku karanta su. Daga nan sai ku yi can ƙasa, za ku ga inda aka rubuta "Apply now" nan kenan, sai ku danna wurin kamar haka. Bacin kun danna, daga nan za ku ga ya buɗe, yayin da zai kawo ku wannan shafin inda aka rubuta yadda za ka yi apply na aikin soja, wato Nigerian Army. To kar ka damu, sai kai ƙasa. Idan kai ƙasa, za ka zo nan wurin inda aka rubuta da farko ka shiga wannan link ɗin. Wannan ƙarin bayani ne game da yadda za ka cika in kenan. Bayan ya buɗe, ka shigar da full name ɗinka da kuma email ɗinka, gashi nan dai. Da haka yanzu zan nuna yadda za ku yi. Da farko za ku shiga wannan jan rubutun kenan, link ɗin nan, sai ku danna shi kamar haka. Bacin ya buɗe, zai kawo muku wannan wuri, sai ku sa full name ɗinku a nan wurin, sannan sai ku sa email address ɗinku a nan. Misali za ku rubuta kamar haka, misali sunanku, sai ku rubuta misali haka Ahmad Adamu, sai wajen email sai ku sanya email address ɗinku. Bayan kun san email address ɗinku, sai ku danna sign up. Da kun sa, daga nan za su tura muku da confirmation ta cikin email address ɗin naku, sai ku je ku hau a nan, sai ku danna confirmation. Da kun danna confirmation, zai ba ku wurin da za ku sanya password, sai ku sa password ɗin da kuke so ku ƙirƙira. Ba wai password ɗin Gmail ɗin ba, no, password wanda kuke so ku ƙirƙira kuna shiga shafin da shi, shi za ku sa. So ni already na riga da na yi, shi yasa ba ni danna ba yanzu, kawai ɗan muku bayani ne. To idan kuma ya kasance already ka yi, so sai ka danna nan inda aka rubuta "Have an account, login", sai ka danna wurin kamar haka. To daga nan zai kawo ka inda aka sa email ɗinka da password ɗinka. Kuma can baya sun tura muku link ta email ɗin naku wanda ku yi confirmation, kun sa, sun ba ku damar zaɓen password kun sa. To daga nan zai dawo da ku nan inda ku shigar da email address ɗinku da kuma password da ku ƙirƙira. To sai ku danna, sai ku shigar da email ɗin da kuma, sorry, sai ku shigar da email ɗin da kuma password ɗin. Da haka yanzu zan shigar da email ɗina da kuma password ɗina. Misali gashi na shigar, so sai ku sa password ɗin da kuka shigar, sai kuma ku danna login. To da kun danna, za ku ga shafin ya buɗe muku, ya kawo muku kamar yadda kuke gani haka. To nan shine inda za ku cike dukkanin abubuwan da ake buƙata. Da haka domin ku gani raɗau, za ku iya mayar da ita desktop. A kowace browser akwai yadda za ku mayar da browser naku ya zama desktop, wato ya faɗi ta inda ko'ina zai fito. Musamman a Chrome ne, za ku danna irin wannan wurin ne, ko daga sama da za ku ga wajen, sai ku shiga desktop site, sai ku kunna shi kamar haka. Bacin kunna, in ta gama buɗewa, daga nan ne za ta buɗe muku duka shafin gabaki ɗaya, zai buɗe muku ya fito a matsayin kamar desktop. To idan kun yi zooming ɗinsa, za ku ga inda ku shigar da bayanan ku gabaki ɗaya. Misali gashi nan, nan za ku ɗora passport ɗinku ne, wato nan wurin, sai nan ku ɗora first name, ku sa first name ɗinku, last name, surname da sauransu, duk gashi nan sai ku yi ku rubuta. Sai ɓangaren da za ka yi cike ɗin nan wurin, dama already wannan ne. Sannan sai date of birth, sai place of birth, gashi nan komai da komai dai. Da haka sai ku yo ƙasa, nan wajen certificate of origin ne da sauransu, da origin da aka haife ka, da next of kin, wato wakilinka, shi ma za ku shigar da bayanansa ne kamar yadda kuke gani. Sannan sai educational background ɗinka, makarantar da ka yi, misali nan primary school, nan secondary school, duk sai ka shigar. Bayan ka gama shigarwa, to akwai wurin da za ka zaɓi subject ɗin da ka shigar, duk gashi nan shi ma duk za ka shigar. Nan misali in ka zaɓi type na exam ɗin, sai kuma subject, sai kuma za ka danna wani add ne domin ka zaɓa, sai kuma subject ɗin da ka yi, sai kuma grade ɗin da ka samu. Misali in WAEC ce, misali ka zaɓi WAEC irin English ka samu C kaza, Maths ka samu C kaza, duk dai haka za ka shigar. Sai nan shine, nan suna nufin wai shin ka taɓa yin wani aiki na course?
Idan ka taɓa yi, idan ka danna wurin kamar haka, za ka ga akwai yes da no, sai ka zaɓi yes. Idan baka taɓa yi ba, sai ka zaɓi no. Shi kuma nan haka ka taɓa haka samun wani matsala da police ko haka an rufe ko wani abun, shi ma sai ka shiga. Idan ka taɓa yi, sai ka zaɓi yes, idan baka taɓa yi ba, sai ka zaɓi no. Sai nan wurin shi ma kamar dai hakan yake. Shi ma wato sai ka zaɓi yes idan ka taɓa yi, misali haka ko an taɓa tsare ka a wani gidan yari ko wani abu, sai ka sa yes idan an taɓa yi, idan ba taɓa yi ba sai ka sa no. To daga nan sai ka yi gefe nan haka, akwai sauran abubuwa da suke ɓangare na can kenan, wanda in ba ka gansu a nan ba za ka gansu a nan. Misali kamar nan ɓangaren phone number, za ka shigar da phone number ka. Nan misali applicant NIN number, ka shigar da NIN number ka. Nan tsayin ka, nan faɗin ka, nan addini, nan namiji ko mace, nan number wayar ka, nan address da dai sauransu. Duk za ka shigar. Bayan ka gama shigarwa, to daga nan sai ka yi ƙasa, ga inda aka rubuta save. Yawwa, ga wajen da aka rubuta primary school certificate, za ka shigar da certificate ɗinka na primary, za ka iya ɗaukan sa a hoto ka shigar. To ga na secondary school, shi ma sai ka shigar da shi. So ka duba ko ma mene dai, duk sai ka shiga. Daga nan sai ka yi saving. Bayan ka yi saving, zai wuce da kai next page, ka ƙara sauran cike abubuwan. Daga nan za su baka dama ka yi submitting. To da ka yi submitting, shikenan, ka kammala neman aikin soja. Daga nan za su baka slip, sai ka yi printing ɗinsa ko ka yi downloading ɗinsa. Idan ka yi downloading ɗinsa PDF, sai ka yi printing ɗinsa, ko ka je wajen masu kwamfuta, masu aikin cafe, sai su yi ma printing ɗinsa. Sannan kuma su baka guarantor form, shi ma sai ka haɗa ka yi printing ɗin out nasa gabaki ɗaya. To daga nan idan ka kammala, shikenan, sai ka ajiye. Duk lokacin da aka fara screening, ka fara kira, to za ka je sai ka ba da guarantor form naka, guarantor naka sai ya shigar ma da bayanansa da hotunansa da sauransu. Da zarar an fara screening, direct sai dai ka nufi can ka je. Wannan shine hanyar da ku bi ku nema aikin soja da kanku. Da fatan an ji daɗin bidiyon. Kada a manta dai link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Na gode, Allah ya sa.